إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi wa kaina ta'aziyya da ragowar ‘yan uwa musulmai gaba ɗaya, ahlus sunna wal jama'a, na rashin wannan babban masoyi, babban malaminmu, Shekhu Doktor Idris Abdulaziz rahimahullah rahmatan wasi'a. Lalle zukata sun kaɗu bisa rashin wannan dutse. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah shi masa rahama, Allah shi masa rahama, Allah shi masa rahama. Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa. Lalle wannan jarrabawa ce babba gare mu, kuma haka sunnar Allah take cikin bayinsa, kuma sunnar Allah ba ta canjawa, kamar yadda Allah ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Lokaci da Allah ya sanya wa kowa cikin bayinsa, to in lokacin yayi ba makawa sai hakan ta faru, kamar yadda Allah ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala, kuma ya ce li kulli ajalin kitab, kuma ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala wa fi qira'a qutila ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Kuma ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ƙara cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ya ƙara cewa kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Ya ƙara cewa aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ya ƙara cewa qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ya ƙara cewa kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lalle ya shekhana, ya habibana, muna cikin damuwa da bakin ciki game da rashinka, sai dai ba abin da za mu faɗa sai abin da zai yarda da Allah Ubangijinmu. Allah ji kamala Idris, Allah ji kamala Idris, Allah ji kamala Idris. Wannan abu ya taɓa ni ƙwarai a 'yan wannan lokuta daga ƙarshe-ƙarshen Ramadan zuwa yanzu. Na ci karo da jarrabobi irin wannan. Wa mahaifiyata Allah yi masa rasuwa kusan shekararsa 100 ba kaɗan. Allah yi masa rahama. Ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, shi ma Allah yi masa rasuwa.
Sannan ga ɗaya daga cikin yayunmu, ɗan ɗa ne ga ƙanin mahaifina a nan garin Sumaila, shi ma ya rasu, sallah ta rage saura kwana 2. Ga kuma yanzu malaminmu, masoyinmu, a Sheikh Idris Abdulaziz rahimahullah, shi ma. To haka mu ma wani lokaci haka za ta kasance a kanmu. Kuma Sheikh Idris Abdulaziz, alhamdulillah, bai canja ba daga kan abin da aka san shi a kansa na kira zuwa ga kaɗai ta Allah, na kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma akwai magana ta ta ƙarshe da shi, wani sirri da wata wasiya da ya gaya min, wanda insha Allah ta'ala ta shafi ɗalibai musamman wanda suke na Bauchi, wanda in lokaci yayi insha Allah ta'ala zan isar da ita zuwa gare su. Allah ya ji kanka, Allah ya ji kanka, Allah ya ji kanka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka. Rahimallahu Sheikh Idris bin Abdul Aziz rahmatan wasi'a. Likulli ajalin kitab. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Lokaci yayi. Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Ayyukansa na alkhairi Allah ya karɓa, ya linka masa da sakamako mafi kyawun abin da ya aikata na alkhairi, kurakuransa kuma Allah ya fi masa. A ina ci karo da jarabawa daga azumin na zuwa yanzu. Cikin azumi wan mahaifiyata shi ba Allah ya masa rasuwa, wanda ya doshi kusan shekara 100. Sannan ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, shi ma a bayansa da 'yan kwanaki ya zo ya rasu. Sannan ga wana shi ma sallah ta rage saura kwana 2, Allah ya yi masa rasuwa a nan garin Sumaila, ɗa ne ga ƙanin mahaifina. Kuma ga shi Mala Idris shi ma kamar yadda ka faɗa masoyi ne, abokin da'awa ne, ina daga cikin wanda na fahimce shi sosai, kyakkyawar fahimta, yana da alkhairi da yawa ƙwarai da gaske. Kuma ni ina daga cikin mutanen da yake girmamawa ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma yake saurara ta. Allah ya fi masa, Allah ya fi masa, Allah ya fi masa. Na gode ƙwarai. Allah ya amsa wannan addu'a da kuka yi. Allah ya amsa. Barakallahu fikum.